أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Masu kallo da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Al-Irshad TV mai albarka, a kuma wannan fili na saƙon Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ga mu yau mun shigo wato wani wuri wanda manyan maluma da limamai da ladanai, inda shugaban majalisar malamai ta ƙasa yakan tara su a taru domin bayar da darussa na addinin Musulunci, inda za a tafi aje a yi wa mutane huɗuba. To wannan shekara Allah ya kawo mu ta 1442 wacce muka shigo, wanda kuma muka baro waccan shekara ta baya cikin annashuwa da rahama Allah. Muna roƙon Allah ya sada mu da rahamarsa. Ga mu mun shigo kuma za mu saurari wasu darussa wanda malam zai gabatar tare da su. Muna fata a biyo mu a cikin wannan lajana domin a ji inda ake yin wannan tsari, da fatan Allah ya taimake mu.
Fara kira shine shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa a wannan ƙungiya, Ustaz Murtala Idris Sa'id Malwa.
Ba mu aran rayuwa zuwa wannan sabuwar shekara ta Musulunci. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Malam, muna roƙon Allah ya ƙara haskaka maka da kai da majalisar ka gabaki ɗaya, ya ɗora ku akan daidai. Yadda aka baro waccan shekara lafiya cikin nasarori da alheri da albarka, to muna roƙon Ubangiji ya ƙara muku alheri da albarka, ya muku kariya, ya taimake ku wannan shekara. Allah ya taimake ku. Abubuwan da kuke karantar da mu, Allah ya sa musu faɗa albarka. Gaskiya malam, muna godiya ga Allah irin nasarori da Allah yake ba ku na lankwanta muku alkhairi wajen isar da saƙonni na addinin Musulunci, wanda yana shiga birni da ƙauye, ko ina, musulmai da waɗanda ba musulmai ba suna saurara kuma suna amfani da shi, kuma suna yabawa, suna addu'o'i gare ku na alkhairi. To malam, muna roƙon Allah ya ƙara muku taimako a layin matasa. Lallai malam, muna ƙara yabawa da godiya saboda irin karantar da mu da ake yi, kuma Allah yana ba mu nasarori a layin matasa wajen isar da saƙonni ga matasan. Yadda aka yi wancan shekaran muka samu ci gaba da alheri wajen matasa don gabatar da ayyuka daban-daban. To akramakumullahu, harshen ku mai albarka, muna ƙara roƙo a sake jawo hankalin matasa, musamman abubuwan da yake ɗan faruwa na abin da ya shafi sara suka da abin da ya shafi sauran abubuwa da ba su da kyau, wanda abin da muka duba da yadda muka ziyarci gurare, musamman gidajen yari da gidajen kangararru, to bayanan da muke samu shine ana samun matsaloli ko da an karantar daga iyaye. Me matsalolin? Makoci ya wa makoci, 'ya'yan makoci faɗa, sai ya zamanto daga ƙarshe an kama gaba, ba a gaisawa. Saboda me? Saboda damuwa. Har yanzu waɗanda suke 'yan sa kai a abin da ya shafi ayyuka na gadi, su ma in sun kama masu laifi, matasan da suka yi ko sara suka ko wasu abubuwa ko fyaɗe ko luwaɗi, in an miƙa su akan guraren da ya dace na jami'an tsaro, daga ƙarshe sai ka ga iyaye su za su zage dantse su je su fito da su, sai ya zama gaba ta kulli tsakanin yaran da kuma waɗanda suke gabatar da wannan aiki na sa kai. Muna samun koma baya don ba a ƙarfafa su a wajen wannan ayyuka. Malam, da wannan muke roƙon harshen ku mai albarka, Allah ya lankwanta muku alkhairi wajen gabatar da waɗannan ayyuka, ya sa wannan shekara ta zamanto ta fi kowace wajen alheri da albarka, kuma ya taimake ka malam wajen burace-burace na ayyukan addini, ba iya Najeriya ba, har makota da sauran duniya. Ubangiji ya muku kariya daga abokanan gaba, ya ɗora ku akan daidai, ya sa Aljanna Firdausi ita ce makoma, ya sikan iyaye da suka yi tarbiyya.
Wato wannan sashi na Jangidure shine Ardo Bello Uthman. Don haka za mu kira shi domin ya zo ya gabatar da jawabi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To mi yetta Allah, Joomiraawo tagle, kawtuɗo en nder babal nga'al, ngal wato farnugo diina yeeso, nden yeeso ardiiɗo en to yaadu ndu'u Ndu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ndu a Sheikh Ismaila Idris tiggi. Emi toro Allah yaafo malam, Allah yaara leelewal nder yenaande malam, Allah walla ardiiɗo en jonta a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir e ballooɓe mo. To wato mi wari dow wato ainihi mi waɗay jawaabi am dow wato Arɗo Bello mo ainihi min wonta balloowo mo ɗiɗaɓo. Malam Isa Baffa hanko wonta arɗo wato balloowo mo wato arandeejo min tokki. To mi toro Allah ɓeyda wallugo en. To malam emin getta, emin ɓeyda yettugo yaadu jangedure wato nder Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, lalle ɗum heɓa faggo yeeso wakere wato andingo durooɓe ayni non no ɓe jangirta, non no ɓe demirta, non no ɓe faɗɗirta kuuɗeeji maɓɓe yeeso. Ngam Allah ko arti wato lilani wato ɓurnaaɗo tagle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko Allah ɓeydi jippinango mo, ko arti jippinango mo aayaaje jowi ɗe ɗe Allah wi: "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Wato jange e innde Allah tagɗo on. To malam fag wato jangedure emin keɓa yeeso, wato faggo yeeso wakere hollutugo yimɓe, wakere waazingo ɓe ndungu saaliiɗum. To ndungu ɗum ma to Allah jaɓi yerdake, min ɓeyday wato ainihi waazinango ainihi sukaaɓe amin e dotti'en amin to Allah jaɓi yerdake. Nden emi nodda Fulɓe to goni fuu ainihi jogoɗen diina meɗen, daroɗen jangen, ɗum tawra en tawhidi. Keppuɗo tawhidi heppi diina. At-tawhid awwalan wa akhira. Ta heppi tawhidi e rayuwa maɗa, a heppi diina. Nden to Allah hokkima jawdi, ta ittata zakka, to a waati, na wai a maayi, a waati. Maayuɗo fuu ittata zakka, wallahi o waati, ɗum kaaɗo ɓaleejo kefeero. Allah hoynana en, Allah ɓeyda wallugo en, Allah ɓeyda farnugo en yeeso. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustaz Mika'il Muhammad Bello ya zo ya gabatar mana da jawabi a taƙaice kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ọpẹ́ ni fún Ọlọ́run Ọba ètò kó wa jọ ní ìrọ̀lẹ́ tòní báyìí nínú oṣù tuntun àti ọdún tuntun lábẹ́ ìjọ Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, èyí tí olóògbé almarhum Sheikh Ismail bin Zakaria wọ́n sọ olùdásílẹ̀ ìjọ náà, kọ́lọ́un kó foríjìn bàbá náà. Lábẹ́ àrólé wọn àkọ́kọ́ ọ̀nà àfáà àgbà Sheikh Sani Ajingir, kọ́lọ́un kó ràn wọ́n lọ́wọ́. Ìjọ Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wọ́n ń kí wa a kú ọdún tuntun ìjírá 1442 nínú ẹ̀sìn Islam. Eléyìí náà níbi sí láti gbó Mọ́kà sí Madina, kọ́lọ́un kó ràn án lọ́wọ́. Ká ronú àwọn iṣẹ́ tá a ṣe sẹ́yìn ọdún tó kọjá, ọdún tá a ní ọdún tuntun báyìí, kọ́lọ́un kó gba ìbádà náà lẹ́sìn fún wa. Àwọn òbí wa tá a tara wọn jáde, Ọlọ́run kó yááfì wọn. Ìjọ Jama'atu Izalatul Bid'a wọ́n ń pè wá láti jẹ́ ọ̀kan ṣoṣo nínú Islam, ká sì mọ pàtàkì tá a torí ẹ̀ wálé ayé, ká sì jìnnà sí àwọn bídíà, ká jìnnà sí àwọn tí ó tako tó náà bá kọ̀ fún wa, ká sì jìnnà sí ẹlẹ́yàmẹ̀yà. Ọlọ́run sọ fún wa pé kí ni? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ọlọ́run ló wò dá wa èèyàn àti àlùjànnú torí kankan àfikọ́ tó sì fún Ọlọ́run ọba nìkan ṣoṣo. Lẹ́yìn báyìí ká jìnnà sí ẹlẹ́yàmẹ̀yà. Yorùbá lèmi, Haúsá nìwọ, Yíbò nílé wa, gbogbo wa bá Ọlọ́run ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakari wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il inna akramakum indallahi atqakum. Ọlọ́run ló ń ṣẹ̀dá wa, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakari wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ọlọ́run ló ń dá gbogbo wa ní ìran ìran àti ìdílé ìdílé, lita'arafu, ká lè bá mọ́ra wa.
Inna akramakum indallahi atqakum. Ẹni tó ní àpọ́nlé wájú Ọlọ́run wa lẹ́ni tí ń páyà rẹ̀, kìí ṣe Haúsá, kìí ṣe Yorùbá, kódà kìí ṣe Lárúbáwá. Inna akramakum indallahi atqakum. Ẹni tó lọ gbéga níwájú rẹ̀, ẹni tí ń páyà Ọlọ́run wa ní kó tó náà ká jẹ́ mùsùlùmí. Ọlọ́run, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ọlọ́run ní ẹ má fà sílẹ̀ àfi kẹ́ jẹ́ mùsùlùmí, kìí ṣe Yorùbá, kìí ṣe Haúsá, kìí ṣe Lárúbáwá. Ká sì jìnnà sí àkókò àrùn tí ń bẹ láyé lónìí. Wọ́n sọ nípa kòrókòró, kò sí ọ̀kankan nínú kòrókòró, irọ́ ló wà nínú rẹ̀. Ká bẹ̀rù Ọlọ́run bá nìkan ṣoṣo. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma ta hanyoyi daban-daban da Allah ya kaddari muke samun labarai, to malam, haƙaƙa ta cimma ruwa, domin wasu daga cikin manya-manyan malamai na Saudiya sun zauna sun yi jawabai ma junansu cewa ba abin da za su yi yanzu illa su yi ta istighfari da yawaita dawafi da tuba ga Allah, domin sun tsokani Allah, in ji su. Suka ce cikin abubuwan da ya ba su mamaki, a duk ƙasar Saudiya ba a sami malami ko wata ƙasa ta Larabawa da ya fito ya nuna abin da suka yi kure ba ne ba sai Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Suka ce daga Afirka kuma daga Najeriya. Wannan karantarwa da ya yi da farko suka ce sun ƙi ta kuma sun yi fishi da ita. Suka ce saboda shaidan ya yi nasara a kansu. Amma yanzu Allah ya fahimtar da su, Allah ya ganar da su. Wannan malami suna cewa Allah ya ƙara wa rayuwar shi tsayi da albarka, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. To wannan, akramakumullahu, kaɗan ne daga cikin abubuwan da wani mutumi na wanda shaura sai ni da kai ya gaya mani. Don haka na aje don yi amfani da wannan lokaci.
Babu inda za a rayu ba ilimi. Inda aka rasa ilimi, an rasa duk abu. Domin ɗan adam akan ilimi babanmu Adam ya rayu. Haka duka wani ɗan adam ilimi, in ana ce gado, gadonsa, don kakansa Adam alaihissalatu akan ilimi ya rayu. Don haka babbar maganarmu ita ce a buɗe mana makarantunmu. Rashin buɗe makaranta yana daga cikin damuwa, domin in mutane suka zauna ba sa yin ilimi, to za su zama cikin jahilci, kuma za su yi abin da ba shi da kyau. Amma ranar da mutane suka samu ilimi, ai ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haihuwarsa aka yi, bai fa fara wa'azi ba, amma sai da aka ga haske a Basara, a Sham, sai da aka ga hasken cewa alheri ya zo duniya. Ran nan fa aka haife shi. To da ya zo fara wa'azi, sai da ya ci duniya gaba ɗaya da ilimi. To ni roƙon da nake yi hukumomi, wallahi ku tausaya ku buɗe mana makarantunmu a ci gaba da karatu, domin ita ce hanyar da za a samu sauƙi. Muna roƙon Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bari in gaya muku, mu shiga siyasa. Siyasar nan ana zaɓe ko ba a yi? Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, malaman mu Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Sheikh Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi, malamin malamin mu, yace siyasa addini ce. To ni da na tsaya a nan, ai ni aya ma na kawo muku. Da me? Ni almajirin almajirin su ne. Alladhina in makkannahum fil ardi, su ne wanda in mun ba su mulki cikin ƙasa, siyasa ta shigo ko ba ta shigo ba? Ba da siyasa ake ba da mulkin ba. Alladhina in makkannahum fil ardi, sai Allah ya ce aqamus salata, za su tsayar da sallah. To in kuka ɗauko ɗagogo rago, kuka ɗauko ɗan budum-buduma, shi sai ya ce kar ku yi sallah. To kowa sai rariya fa.
To me yasa muke zaune duk aka zuba ido? Yanzu fi sabilillah, in ba dan budun-buduma ne yake siyasa ba, a tunkari mahaddacin Alƙur'ani mai rubuta Alƙur'ani a ce idan yana Kano bai isa ya zauna a Kano ba. Ya ce ai ni ma a Jigawa nake, aka ce fita. Wato tunda ya karanta Alƙur'ani ya zama ba ɗan Najeriya ba. Idan alaramomin ne suka shiga siyasar, a mana haka? A zo a ɗauko mutum daga jihar Kaduna a ce koma jihar Filato. Aka ce menene? Aka ce wani ɗan kwamin ya ce yana kyamar ku, duk alarama ya ƙi jininsa, yana son ya samu 'yan arisa sun daɗa risawa, ya ce ya hana ku sallah. In kuka yi shiru ku ce to yunwa, ya ce to shikenan ku yi sallar amma ban da masallaci. Ko dai daraja musulunci ko walakanta musulunci. To wa zai walakanta musuluncin bai walakantu ba? Wallahi maganin wulakantuwar tuba. In ya dace ya tuba, Allah ya yafe. To dama inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Amma dan Allah a risa an daɗa risa, wannan ya kamata ya zama tsohon yayi. Ya za a samu musulmi a ce ku daina sallah? Ya za ku gina masallacin ku wani mutum ya zo ya ce kar ku shiga ku yi? Shi ya ba da kuɗin? Ba mu da yancin addini? Kiristoci ba su da shi? Wanda suke bautar magiro ma a Najeriya nan ba su da yancin addini? To wani irin rainin wayo ne wannan? Yanzu likitan da ya karatu da sunan Allah a ce masa idan an kawo maka majinyaci ka ce oh ka kusa mutuwa, ya ce mene? Ka ce fatalwa ba zai taba ka ba. Ya san Allah wannan? To bai san Allah ba. Likita ne yake neman inda zai kar ka, kuma ka zo ka kwanta. Mala Ali Abdulwahabi, malam yana faɗan wani abu game da zibun. Yawwa.
ذئب أكل الصحيح في بيته، ماذا تظن إذا أتاه سقيم؟
To, wato zibun kyarkeci, akala sahiha fi baitihi, idan kyarkeci ya tumbe ya faɗo cikin gidan al'umma ya ga araha, wanda yake lami lafiya in ya kama shi zai ci ko zai bari? Zi'ibun kyarkeci, akala sahiha, ya ci lafiyayye, fi baitihi, a gidansa. To shi kenan, ai Allah ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. To ma za ta zunnu iza atahu saqimu. To me kake tsammani idan kyarkeci ya buɗe asibiti ka je ka kwanta baka da lafiya? Ya malaman musulunci, ya ɗalibai na musulunci, ya wanda ya yadda musulunci addinin Allah ne da shi muke wa Allah bauta, ya alaramominmu, an nuna mana ƙiyayya, an nuna mana ƙiyayya. Yawa farin kare a cikin tumaki ya yi ta'adi, farin kare a cikin tumaki ya yi ta'adi. Dala me ya haɗa kare da tunkiya in dai ba ya gadi ba? To ya kamata mu gane siyasa na tafe, ya kamata mu ebi 'yan budun-buduma. Idan aka ja bata da mu ɗin da 'yan budun-buduma, mu za mu yi nasara. Wa zai ba mu? Allah ne. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Mu yi haƙuri, kar mu tada ruɗu a ƙasar mu. Amma wallahi tallahi mu shiri, wallahi sun nuna mana ƙiyayya, wallahi sun cuce mu. Wallahi abin da mutanen nan musamman, to ni dai ba zan tsine masa ba. Da menene? Watakila zai tuba, ni kuma ya tuban ya fi mun amfani. Da menene? Mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama muke koyi. Kafirai sun musguna masa, sun cuce shi. Aka ce, "Ya Rasulullah, kai musu addu'a." Ya ce, "Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah ka shiryar da mutane na, suna wannan abin dan ba ilimi ne, dan ba su sani ba ne. Wayannan mutane da mutum ya zo a constitution ɗin Najeriya ya isa ya nuna gurin da zai ce yana mulki, wanda constitution ɗin an ce da shi ake cewa ya cancanta ya gwamna, ko ba haka suke cewa ba? To ya zo ya nuna wa 'yan Najeriya constitution inda aka ce ya je ya daki liman ya kashe shi. Ya zo a cikin constitution ɗin Najeriya ya nuna wa mutane inda aka ce mutane su gina masallacinsu, ya ce kar su shiga su yi sallah. Ya nuna a cikin constitution ɗin Najeriya da ya yarda da shi ɗin inda aka ce ya ce wa mutane bai yarda su yi sallah a masallaci ba sai a kasuwa. Yanzu ya ce to yanzu ya yarda su yi sallah. To dama sallar tasa ce? Kai, yan inna rididi, ya kamata a tuba. Ya mutum zai zo ya mayar da ku kamar dabbobi? إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu a wannan fili na saƙon Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yadda ta kasance kenan a wannan babban masallaci na Juma'a na School for Higher Islamic Study, inda nan ne ake tara limamai da na'ibai da masu wa'azi don karantar da su, inda ya zamanto cewa ka gabatar da bayanin tafiyar wancan shekara ta 2441 da kuma shigowa sabuwar shekara ta 1042, wanda kuma gashi nan mun ji wa'azi da kuma bayanai daga ƙananan hukumomi, wanda ya zamanto cewa daga Bassa, Jos North, Jos South, Jos ta Gabas, har zuwa kan Fadilatu Sheikh, inda suka gabatar da wannan jawabi. Muna fata a ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Al-Irshad TV mai albarka. A biyo mu domin a sha wannan wa'azi da kuma bayanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.